Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 50. Da bidiyos ɗin da sai da ta yi nadamar kallon su, don mutsu-mutsu kawai ta ringa yi tana jin dama Ahmad zai kula ta da ta je wajensa. A yanzu sun tsayar a kan Lahadi za su haɗu a Kaduna da Muktar ɗin. Ta fito daga wanka kenan tana shafa mai ta ji Ahmad na ƙwalla mata kira. Waje ta yi da saurinta da towel a ɗaure a ƙirjinta. A falo ta tarar da shi a tsaye da uban kaya a gabansa na wanki. Gabanta sai da ya faɗi da ta ga kayan, don ko bai magana ba ta san wahalar da ita yake so ya yi. Ahmad ya ce, "Ga kayana nan sun yi datti, mai wanki na baya nan, ki wanke min, in ya so idan kin dawo sai ki goge min." Hindu ta ce, "Ahmad, don Allah ka rufa mini asiri, wallahi na ma yi lattin zuwa aiki, zan nemo wani mai wankin ya wanke ma, ni sai na biya shi. Yanzu idan na ce wankin nan zan yi, wallahi sai na kai 1 ina wankewa." Ahmad ya ce, "Wallahi sai kin wanke min kayan nan kafin ki fita, ni ma ai na san zan iya samun wasu su min wankin, ke ce dai nake so ki wanke min, idan kuma ba za ki yi ba sai na ji." Hindu hawaye ne ya hau zubo mata tana kallon Ahmad da ya haɗe rai. Duk wani abu da zai saka ta samu kwanciyar hankali sam baya so, ba shi da burin da ya wuce ya ga tana shan wahala. Duk magiyar da ta masa ko kallonta bai yi ba, tana ji tana gani ta tattara kayan ta yi banɗaki ta fara wankewa. So ta yi ta masa jiƙa-jiƙa, amma haka ya biyo ta ɗakin ya zauna a gefen gado yana ta waya da budurwarsa, saboda cin fuska sai faɗa yake kayan ba su fita ba saboda budurwarsa ta ji. Bata gama wankin ba sai 11:30, hannunta sai zafi yake mata, sai da ta shanya tas ya koma ɗaki. Tsine masa kawai ta ringa yi a ranta. Ta san ta makara zuwa asibiti, gudun kar a yi zargin ba asibiti za ta je ba ya sa ta saka kayan nurse ɗin ta fito a gurguje ta yi waje don kar ma ya zo ya ƙara saka ta wani aikin. Ko da ta fito gidan Nimra ta nufa. Da isarta ta tarar da Amal a zaune a falo da earpiece a maƙale a kunnenta. Gaisawa suka yi, ta tambaye ta inda Nimra take. Amal ta ce mata tana ɗaki, bari ta kira ta. Hindu kuwa ta yi saurin cewa, "Bari na shiga na same ta, kar ki damu." Amal baki a sake ta bi ta da kallo ta shige ɗakin. Hindu sam bata ga ta inda za ta taɓa barin ƙawa ta shigar mata ɗaki ba, da alama ta saba shiga ɗin shi yasa ta nemi shiga ɗakin. Taɓe baki ta yi ta koma ta zauna. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Nimra, ya na ganki haka?" Hindu ta ce tana zama a gefen Nimra da ta rushe da kuka. Nimra kuwa ta riƙe hannun Hindu ta kai ƙirjinta tana, "Kin ji yadda zuciyata take min zafi Hindu. ‘Yar aiki ta ƙwace min miji, sau uku na kira shi bai ɗauka ba. Kin ga har ƙarfe 1 na rana har yanzu bai zo ba. Hindu, shi kenan Nana ta ƙwace min miji kenan. Ina nan zan kashe kaina akan Jamil, shi kuma yana can tare da Nana." Hindu ta ce, "Na faɗa miki Jamil baya son ki ƙawata. Wallahi da yana son ki sai ya saki Nana. Yanzu gashi tun ba a je ko ina ba ya fara juya miki baya, har ki kira shi ki masa miss call uku ya share ki. Wai duk zafi da haɗuwar ki ƙawata, namiji bai san darajar ki ba. Gaskiya kin fi ƙarfin wulaƙancin namiji. Ƙawata, ta ya ma zai fifita 'yar aiki a kanki? A gaskiya baiwar Allah, idan ba za ki ba ta baki ba bai kamata ki zo ki ringa hura wuta ba. A kan me za ki zo a madadin ki kwantar mata da hankali ki zo kina zuga ta? Yanzu mai maganganunki suke nufi? So kike ta ce ya sake ta tunda ta fi ƙarfin haɗa kishi da 'yar aiki?" Amal cazar wayarta ta miƙe don ta ɗauko ta ji maganar da Hindu take faɗa wa Nimra da take jin shashsheƙar kukanta. Cikin mamakin zuga Nimra da Hindu ke neman yi ta turo ƙofar tana, "A gaskiya baiwar Allah, idan ba za ki ba ta baki ba bai kamata ki zo ki ringa hura wuta ba. A kan me za ki zo a madadin Ki kwantar mata da hankali sai ki zo kina zuga ta. Yanzu mai maganganunki suke nufi? So kike ta ce ya sake ta tunda ta fi ƙarfin haɗa kishi da 'yar aiki? Nimra da Hindu ido suka zuba wa Amal da ta haɗe rai. Nimra kuwa ganin Hindu ta kalle ta yasa ta fara magana tana, "Amal, ƙawata kike so ki yi wa rashin kunya?" Amal ta ce, "Meye abin rashin kunya a nan? Daga faɗar gaskiya ta ya za ta zo ta ringa maganar da ta san za su ƙona miki rai? Tsakani da Allah wannan ba yi ba ne ba." Nimra ta ce, "Amal, fitar min daga ɗaki. Rainin bai tsaya iya kaina ba yanzu har kan ƙawata ko?" Amal ƙaramin tsaki ta ja ta nufi wajen da 'yar yawo yake ta zara cazar wayarta tana, "Ba zancen raini, ya za a yi ta zo tana zuga ki? Ai wannan ba tsari ba ne ba." Ta fice daga ɗakin. Hindu da Amal ta gama kashe ta da mamaki ta juya ta kalli Nimra tana, "Wannan kamar 'yar uwarki, na ga kuna kama." Nimra ta ce, "Ƙanwata ce fa Amal da na ce miki tana bi na. Jiya munafikin nan ya kira ta wai ta zo ta taya ni kwana, tun jiya take ƙoƙarin sa min hawan jini. Murna ma take da auren da Jamil ya yi. Jiya baki ga abin da ta ringa min ba, har tsinannen kazar da ya shigo da ita, ita ta cinye ta." Hindu ta ce, "Gaskiya wannan ƙanwar taki ba ta da mutunci ƙawata, ta sa ma na rasa mai zan ce mata, wai ina zuga ki. Kin san Allah ko baccin kirki ba na iya yi tun da Jamil ya ƙara auren nan. Wallahi yadda kika san ni aka yi wa kishiyar nan. Da ke nake kwana a raina, da ke nake tashi, wallahi na damu da halin da kike ciki, shi yasa ma nake ganin sam baki cancanci wulaƙancin namiji ba." Nimra ta ce, "Na sani ƙawata, wallahi na san ke mai ƙaunata ce. Amal ma ya kamata a ce ta damu da halin da nake ciki, ita da muke uwa ɗaya uba ɗaya, amma ita kuwa ko a jikinta. Ai kin fi ƙarfin ƙawa, sai dai 'yar uwa." Hindu ta ce, "Ƙawata, har ga Allah ƙanwar nan take ta ɓata min rai, bari na tashi na tafi." Nimra ta ce, "Haba ƙawata, ya za ki tafi? Don Allah ki zauna, ai yau Amal ba za ta kwana a gidan nan ba. Ai idan kika tafi ba zan ji daɗi ba, don Allah kar ki tafi." Miƙewa Hindu ta yi tana, "A'a, zan dawo idan ta tafi. Haka kawai na sani ma ko za ta tari Jamil ta ce masa na zo ina zuga ki salon ya raba mu." Nimra ta ce, "Ai bai isa raba ni da ke ba ƙawata, ni dai don Allah ki zauna. Ƙawata, ganin ki ma ya ɗan rage min raɗaɗin da nake ji. Kin ga ƙarfe 2 har da mintuna har yanzu Jamilu bai zo ba, yana can wajen 'yar aiki." Nimra ta cije leɓenta, hawaye na zubo mata saboda tsananin baƙin cikin da ke cinta. Hindu komawa ta yi ta zauna, ta yi ƙasa da murya yadda Amal ma ba za ta jiyo ba, don da ganin Amal ba mutunci da kunya za ta yi ba. Hindu ta ce, "Ƙawata, don Allah ki bar kukan nan, kar ki ɗora wa kanki wani ciwon bayan shi bai san ma kina yi ba. Na faɗa miki na ƙara faɗa, ke ce kike son shi, wallahi baya son ki. A yanzu na san Nana na can tana jin daɗi a zuciyarta ya fifita ta a kanki. An san duk wanda ya ƙara aure washegari yana zuwa da wuri saboda ya kwantarwa da uwar gida hankali. Amma kin ga saboda ya samu kucaka 'yar ƙauye shine har ƙarfe 2 bai zo ba. Har ga Allah ina jin ciwon wulaƙancin da Jamil ke miki. Sam bai san darajar ki ba, bai mutunta ki a gaban Nana ba. Yanzu yarinyar nan jinta za ta ringa yi kanku ɗaya don ta ƙarfi da yaji ya daidaita tsakaninku." Nimra hawaye ta ci gaba da sharewa, maganganun Hindu na ƙara sa zuciyarta zafi da tsanar Jamil. Hindu ta ce, "Ƙawata, zan tafi, zan kira ki idan na koma gida. Gobe za ki zo aiki amma ko ajiye aikin za ki yi?"
Wani kallo ta wurgawa Hindu tana, "Ta ya zan ajiye aikina akan wanda ya nuna ba ni da mutunci da daraja a idonsa? Ina nan tafe gobe insha Allah, kawai dai na kasa cire shi a zuciyata ne, gani nake ko na je aiki ba zan iya taɓuka komai ba." Hindu ta ce, "Ki dai daure ki zo goben ma ƙara maganar." Nimra ta ce, "Tom shikenan ƙawata, na gode, bari na taka miki." Hindu ta ce, "A'a, yi zaman ki ƙawata, don Allah ki cire damuwar nan a zuciyarki, kar zuciyarki ta zo ta buga a banza." Kai Nimra ta gyaɗa mata. Hindu ta miƙe ta fice daga ɗakin. A kan doguwar kujera ta tarar da Amal ta miƙe ƙafarta tana waya, fuskar ta ɗauke da murmushi. Fitowar Hindu daga ɗakin ya sa ta haɗe rai kamar yadda Hindun ita ma ta haɗe rai. Da harara Amal ta bi ta har ta fice daga falon, ta ja tsaki ƙasa-ƙasa tana, "Munafuka kawai." Daga nan ta miƙe ta nufi kicin don ta duba abincin da ta ɗora. A ɓangaren Jamil kuwa, tsabar daɗin da bacci ya yi musu sai da suka makara sallar asuba, don wajen 6:30 ya buɗe idonsa da ƙyar. Ƙamshin turaren Nana da ke bala'in masa daɗi ya sa shi ƙanƙame ta a hankali ya fara hura mata iska a kunne, inda ta buɗe idonta a hankali. Cikin jin kunya ta maido da idonta da sauri ta rufe. Duk inda ta kai da jin kunya da magiya haka ta haƙura suka yi wanka a tare, kamar ta fasa ihu saboda yadda yake ƙarewa jikinta kallo yana kai mata sumba. Ya ma kasa rabuwa da jikinta. Ko da suka yi sallah ƙara kinkimarta ya yi wai su koma bacci. Ta san ba baccin da za su yi, so yake ya ƙara. So yake ya ƙara. Hannunsa ta riƙe ta hau roƙonsa ya bar ta don har lokacin ƙasanta na ɗan mata zafi. Tana ji tana gani ba don ranta na so ba, saboda kawai ta faranta masa, ta bar shi ya sake yi kafin ma ya samu natsuwar, kamar za ta sume saboda daɗewar da ya yi. Sam ba ta iya komawa bacci ba, shi kuwa bacci ne ya sake awon gaba da shi, ganin baccin nasa ya yi nisa ya sa ta zare jikinta a hankali ta nufi banɗaki. Murmushi kawai take ita kaɗai, inda ta tuna yadda ya ringa kalamance ta za ta so ya ringa kiran ta da zumar da ya ringa nanata kiranta jiya. Ta sha sunaye kala-kala daga jiya zuwa yau. Hankali kwance ta tsala kwalliya da wani atamfar da aka yi wa ɗinkin doguwar riga ya kama ta cif kamar sai da aka auna ta aka ɗinka. Ganin har lokacin baccinsa kawai yake, da alama kuma mai nauyi ne ya ɗauke sa baccin, ya sa ta fito daga ɗakin tare da gyara masa rufin bargon. Wani ƙaunarsa ta ji yana ratsa ta, sam ba ta taɓa kawowa kamar Jamil zai taɓa iya zama miji a gare ta ba. Ba abin da za ta ce wa Hindu sai godiya, don ta san ƙila magungunan da ta kawo mata ya taimaka sosai wajen sa Jamil ya ji daɗi, don sai ce mata yake tana da ni'ima, ashe haka take? Ba wani kwalliya ta yi a fuskarta ba, amma ta yi bala'in kyau, sai bulbula ƙamshin humuran Umsat take. Yunwar da take ji ya sa ta fara tunanin ɗora musu abinci kafin Jamil ya farka, don 12 har ta yi. Ta shiga kicin kenan ta ji ana buga gidan. Ko da ta je ta buɗe, Yusra ta gani a tsaye da basket a hannu. Murmushi suka sakarwa juna, ta ba ta hanya ta shigo. Yusra kuwa ta hau tsokanarta da, "Nana amarya, ke kin ga yadda kika zuba kyau? Masha Allah, ana ganin ki an ga amarya." Murmushi Nana ta yi cikin jin daɗi, ta saba da gaishe ta saboda ɗan aikin da ta yi a gidan Hajiya. "An tashi lafiya, Yusra?" "Lafiya lau amaryar yaya, gida sai ƙamshi yake, Hajiya ce ta ce na kawo muku, tun safe muka shiga kicin saboda ku, ta ce ba sai kin sha wahalar girki ba." Nana ta ce, "Allah sarki Hajiya, da bata wahala ba, yanzu nake shirin ma ɗora mana abin karyawa, an gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Yusra ta ce, "Ai Hajiya tana ji da ke, Jasim rigima kawai yake wai sai an kawo shi.
Hajiya ta ce bai isa ba, sai kin gama shan amarci za a kawo shi. Murmushi Nana ta yi cikin jin daɗin son da Hajiyar Jamil ke mata. Ko da ta duba abin da suka kawo, lafiyayyen abinci Hajiya.